Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Haruna Karaɗa daga Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma. Dangane da shirin mu leƙa mu gano, yau shirin namu ya leƙo wato ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke Najeriya, kuma a nan birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, inda muka aske shugabanta na ƙasa, inda a wannan lokaci za mu ji ta bakinsa dangane da ayyuka da kuma wato halin da ake ciki a faɗin duniya, musamman nahiyar Afirka, dangane da irin yunƙuri da ke mutum ne mai shiga ƙasashen duniya da ganin abubuwan da suke gudana dangane da abin da ya shafi al'umma da ci gaban da ake kai musu a ƙasashe na masu mulki da suke ciyar da su gaba a wannan lokaci. Barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka wannan lokaci mai albarka.
Wanda muke tattauna da shi yau ne Muhammad bin Usman, Said bin Usman, ɗaya daga cikin wato jagororin ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya.
Sa'id bin Usman.
A yau za mu ji yadda abubuwa suke faruwa musamman a nahiyar Afirka dangane da juyin mulki da ake ta afkuwa a wato wannan nahiya tamu. A me ya jawo irin wannan juye mulki a wannan lokaci dangane da yanzu haka ake ta cece kuce a wato wannan nahiyar Afirka a wannan lokaci?
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sa'id bin Usman, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da fafutukar tabbatar da daidaiton adalci a cikin al'umma mai suna Alhaku Human Rights and Social Justice Organization. Barkanmu da wannan lokaci. Na ji daɗin wannan tambaya da kai mani, sannan abubuwan da zan iya faɗa takaitattu ne, duk da muna cikin wani yanayi na jimamin abubuwan da suke faruwa a wannan yanki namu na Afirka baki ɗaya.
Nahiyar tamu na Afirka.
So ita har yau har gobe abin da ya kamata su shugabanni da talakawa duka ya zamanto cewa mun sani shine Allah subhanahu wata'ala yana iya barin mulki da kafirci matuƙar akwai adalci a cikinsa.
A cikinsa.
Amma baya iya barin mulki da zalunci ko da ana da'awar musulunci a cikinsa. So don haka su shugabanni da suke jagorantar al'umma ba fa dan sun fi wannan al'ummar daraja ne yasa suka samu wannan damar na jagoranta su ba. Wannan jagorancin da suke yi jarrabawa ce Allah subhanahu ta'ala ya musu, ya jarabce su, ba dan an fi son su akan sauran al'umma ba.
Wato ya jarabce su.
So don haka a lokacin da ka tsinci kanka daga cikin mutanen da aka yi ma wannan jarrabawar, to ya kamata ka yi ƙoƙarin kwatanta adalci don ka cinye wannan jarabawa a idan mahalicinka. Idan muka duba abin da yake faruwa, za mu ga a duniya gaba ɗaya babu wani yanki da aka fi samun juyin mulki irin yankin Afirka, nahiyar Afirka.
A nahiyar Afirka.
Menene ya kawo haka? Misali yanzu ka ɗauki Sudan wajen sau 10 juyin mulki.
Ana juyin mulki.
Ka ɗauki Burkina Faso kaga wajen kusan sau 9 juyin mulki.
Ana juyin mulki.
Ɗauki Najeriya kusan sau 8. Ai wannan, ai wannan.
Ana juyin mulki.
So menene yake kawo haka? Da farko dai mafi yawan mutane suna ɗaukar mulki tamkar gado.
Wato ba za a sauka ba a hau.
Ba za a sauka ba. Kuma ko da a ce za ka sauka, to sai ka ɗora wai wanda shi kake so, kuma irin ra'ayinka, aƙidar kawai shi za a ci gaba da jagorantar al'umma.
Ɗorawa a kai.
To wannan yana daga cikin dalilan da kan sa al'umma ta yi tawaye. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, son zuciya. A yayin da ka samu wani jagoranci, sai ya zamanto cewa kai da danginka, abokaninka, makusantanka, ku ne kuke cin karanku babu babbaka, a yayin da al'ummar da ke ƙarƙashinka take fuskantar barazana daga 'yan ta'adda, barazana daga yunwa, musifofi iri-iri. Kai talaka sai ya kasa biya wa ɗansa kuɗin makaranta, ba maganar abin da zai ci ma a bakinsa ba tukunna. Talaka ya kasa biya wa kansa kuɗin magani a asibiti, kuma ya rasa mai taimakonsa.
Asibiti.
Idan ya fita ya ce zai yi bara, a zage shi.
A zage shi.
In ya je wajen wani ya nemi taimako, a ce maula yake. In kuma ya zauna, ba za a bashi ba.
Maula yake. To kaga yana tsaka mai wuya kenan.
Yana tsaka mai wuya, ya fita kuma nema bai samu ba. Me ya rage? Iyakaci ya dawo ya yi tunanin ta wace hanya zai samu, ta kowace irin hanya ce.
Yanzu kaga misali kamar wannan Gabon, an gano wasu kuɗaɗe da suke wajen ɗan gidan shugaban ƙasa mai mariƙon irin wannan, kuma sai kaga kuɗaɗen yaushe za a cinye su, yaushe za su ƙare.
To yaushe za a cinye? To bara ka ji, yanzu kafin ma mu je gaban, ai yanzu muna cikin Najeriya. Ka duba ka gani, za ka samu fa mutum ne a nan Najeriya za a samu ya samu gida Ya fafe ƙasan gidan, ya zuba kuɗi, ya shirya kuɗi, an yi ɗakin, an rufe, an zuba ma ƙila dawakai suna kiwo a gurin.
An yi kankare.
To kaga wannan ba ma ka da buƙatar sai an gaya maka cewa yana da buƙatar a kai shi asibitin ƙwaƙwalwa.
A auna kwakwalwarsa.
A duba kwakwalwarsa. To ire-iren waɗannan mutane sai zama su ne suke jagorantar al'umma. To idan tsanani ya yi tsanani, musifa ta yi musifa, to komai yana iya biyo baya.
Yanzu misali, yanzu kaga da damar nahiyar Afirka, irin su wasu ƙasashe na Afirka masu Kamaru ne da wasu a ƙasashe, yanzu sun sauri sun sauke sojojin su musu ritaya, a ganin suna tsoron irin wannan juyin mulkin da zai afku.
Yawa wannan.
To zalunci ne ko dai kin biya wa 'yan ƙasa buƙatu ne sa irin wannan take kasancewa?
Yawa, wato sauke wasu shugabanni ko wasu jagorori a hukumar sojoji ko a wasu jami'an tsaro makamantan wannan ba shine mafita ba. Mafita shine kai shugaba ka zamo adali. Idan kai shugaba ka zamo adali, kai adalci wa al'ummarka, to ka riga ka samu rigakafi da ko me zai je ya dawo kana kan gaskiya. Amma dan ka sauke wannan kuma kana ci gaba da zalunci, wanda kake tunanin ka dora shi kallon ka zai ƙyale ka? Ko kana nufin zaka sauke shugabanci ne a harkar tsaro ka bar harkar tsaro babu jagoranci?
To a baka ganin suna kamar suna kyautata mutanen su irin wannan, kawai dai a su sojojin ne ba sa jin daɗi?
Ba maganar sojoji ba ne kawai wannan, muna magana ne akan an yi akwai adalci a cikin al'ummar ko babu adalci. Da farko ma abin da nake son ka gane, mu fa as a human rights activist, ba fa ma ni ba ni da sha'awa ko kuma so na mulkin soja, because mulki ne da ni ina kallon sa a cikinsa babu respecting humanity, babu ainihin kare haƙoƙi na rayuka na ɗan adam, wanda ni ina kallo abu ne, mulki ne na ainihin amfani da ƙarfi da tilastawa, ko ana so ko ba a so, ka gane kenan.
Na ɗan adam. Wato ko ana so ko ba a so.
Don haka ni ba ni ma da ainihin sha'awa akan abubuwan da suke irin waɗannan. Amma me ke kawo su? Abin da ke kawo wannan juyin mulkin shi ya kamata a magance. Babu kuma abin da ke kawowa face na farko son zuciya, na biyu zalunci, na uku tsawwalawa al'umma.
Al'umma.
Yanzu ka duba halin da muke ciki a ƙasar nan misali, da nawa muke sayan taliya wannan? A yanzu nawa ce taliya? Shinkafa 'yar gwamnati yanzu buhu 40,000 da nawa ne? Ta Hausan ma da ake gyarawa a sanya a buhu na 'yar gwamnati, talaka nawa ke sayan ta? Idan ba a tausaya wa talaka ba, wani hali ake so a jefa talaka?
Amma ai kaga yanzu kamar shi da a Najeriya an ba jihohi naira biliyan 5-5 domin su sauƙaƙa wa mutanen jihohinsu.
To, abin da nake so ka gane a nan shine waɗannan kuɗaɗe da ake cewa an bayar don jihohi su rarraba abin su sauƙaƙa wa al'umma su, a zahirin gaskiya talakawa ba za su mori wannan kuɗaɗe ba.
Sauƙa mutanensu. Gaba.
Domin kwata-kwata su ya su ne kuma su ya su za su ci gaba da gudanar da al'amuransu. Because in ana son talaka ya mori wannan abun, hanyar da za a bi talaka ya mori wannan abun shine a dawo da tallafin nan na man fetur da kuma sauran abubuwan da ake ganin talaka yana da kusanci da su zai samu sauƙin rayuwa. Yanzu a da idan ka je ka sai man fetur, kaddara shi ma a ₦300. Idan ka je ka sai lita ɗaya a ₦300 misali, sai ka zo ka yi amfani da ita. A yanzu nawa za ka je ka sai lita? ₦500 da wani abu. To batta akan ₦500.
500 da
To a lita ɗaya idan za ka sai ta ₦300, yanzu ka samu sauƙin ₦200. Wannan ₦200 in ka sai lita 10, ₦200 sau 10, ₦2,000. Ta ishe ka cefanen gida. Haka ne? To yanzu da aka mai da shi 500 da wani abu, ita wannan 200 tana wajen wa? Za ka same ta? Ba za ka same ta ba. To ya za a ce ga hanyoyin da ya kamata a bari kai talaka a cikin mu'amalar ka ka amfana da su, an toshe wannan hanyoyin, an ba da wani kuɗi wa 'yan siyasa an ce wai za su rage muku raɗaɗin talauci.
Sauƙaƙa jama'a. To baka ganin cewa za su 'yan siyasa za su yi abin da ya kamata tun da zaɓaɓɓu ne, nan gaba za su neman sake zaɓar su, in suka yi ba daidai ba za su ga a ƙware shansu?
A sosai, sosai, sosai za su yi abin da ya kamata a karan kansu. Amma ni ba na kallon, duk da cewa cikinsu akwai adalai, ba dukkansu ne za a ce suna da mummunan hadafi ko aiki a cikin al'umma ba.
Na ba daidai ba.
Amma dai mafi yawa da kuma abin da yake waƙi'i wanda ya bayyana a idanun duniya, duniya ta sani, shine waɗannan jagorori cikinsu danginsu suka sani. Gara gara da ɗan sauƙi ma akan waɗanda suka san dangin nasu. Amma da yawa za ka samu kansu suka sani. So don haka mutanen da ya zama cewa a kullum burinsu ya za a yi su yi maganin talauci wa karan kansu, ya za ka ɗauki waɗannan kuɗaɗen ka ce ka ba su wai dan al'ummar da ke ƙarƙashinsu su samu sauƙin talauci?
Jama'a, kuna kallon tattauna ta musamman da muke da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Wato to a ranka dai, idan muka komo ɓangaren abin da ya shafi ita wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam, wadda ɗaya daga cikin ƙungiya ce babba a Najeriya kuma tana tsallaka har tsallaken nahiyar Afirka. Ya kake kallon yadda kuke shan fama da gwagwarmaya ganin cewa an karɓo mutane haƙoƙinsu a wannan ƙasa tamu, daga kan masu mulki su riƙe haƙƙin wani zuwa kan talaka shi ma, ko kuma mai ƙarfi ya riƙe haƙƙin mara ƙarfi?
To, alhamdulillahi, muna gwagwarmaya bakin gwargwadon iyawarmu ganin cewa mun taimaki mutanen da suke neman taimako, mun kuma ba da gudunmuwa a cikin al'ummarmu ta yanda ko da bayan ba ma raye za a yi alfahari da rayuwar da muka yi a baya. Wannan gwagwarmaya da muke, mun ci karo da nasarori da kuma matsaloli daban-daban da ƙalubale, yes, a cikin society.
Da ƙalubale kenan.
Amma zan fara bayani kan abin da ya ɗan fi bani takaici, ya fi kuma ƙona mani rai matuƙa, shine yanda al'amuran shari'a a wannan ƙasa tawa mai albarka Najeriya suka rikirkice, suka koma interest. Da yawa al'amuran shari'a yanzu ya koma kawai wa ka sani wa ya san ka.
Wato in ba haka ba kawai sai dai haƙuri.
Wannan abu yana matuƙar tayar man da hankali ganin menene zai faru gobe. Dalili a nan shine akwai wani kes da zan ɗan baka labarinsa.
A taƙaice.
Wato mace ce ta samu saɓani da ainihin wani bawan Allah. Da ta tashi sai ta je ta yi direct criminal complaint akan issue ne na neman aure fa.
Na neman aure.
Sai ta je ta yi direct criminal complaint a gaban magistrate court. To da aka je aka ji, wanda ya kamata a ce kotun ta ba da invitation a gayyace shi ya zo tukuna, sannan kotu ta tura wa 'yan sanda for further investigation.
Ya gayyato shi, na gayyatar su.
To sai zamanto cewa shine ka'ida.
Ƙa'ida na fahimta.
Kawai direct, saboda abubuwan da ya faru a tsakaninta, wai ashe alƙalin ma yayanta ne. Kawai direct aka ba wa 'yan sanda oda su je su kamo shi su wulaƙanta shi a nan cikin Kano.
Kawai.
Wannan musifar wace irin musifa ce wannan?
To me yake kawo irin wannan?
Babu, ba a bashi a fair hearing ba, ba a ji daga bakinsa ba, ba ko effect ce kuma a ce an ƙyale.
Babu komai. To lamari ya ɓaci, ya lalace da yawa.
To ire-iren wannan matsalolin ya kamata duniya ta sa ido a gaya za a yi a magance su don al'umma ta zauna lafiya.
To misali, yadda ku a matsayin ku na ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Najeriya, wane irin yunƙuri kuke gaba ɗayan ku domin maganin wannan matsalar?
To alhamdulillah, mu abin da muke shine a kira wasu shugabannin da suke kan wannan system din cewa ga abubuwan da suke daidai a fahimtar mu, ga kuma abubuwan da ba daidai ba ne a fahimtar mu, sannan ga yanda za a yi a gyara a fahimtar mu, ga kuma yanda in aka yi muna ganin za a jefa al'umma cikin haɗari. Su kuma ruwansu su duba haƙƙin al'umma da subhanahu wata'ala ya ƙaddara su a matsayin jagorori a wannan fanni su gyara. Idan kuma ba haka ba, to muna da matakai iri-iri da mukan iya bi, wanda alhamdulillah kafin mu kai wannan matakai muna roƙon Allah ya sa a gyara ɗin.
Jama'a masu kallo, a nan kuka kalli tattaunawa da muka yi da Sa'id bin Usman, wato shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya, kuma wato ɗan gwagwarmaya mai ƙwato mutane haƙƙoƙinsu a faɗin jihohin ƙasar da ma a tsallaken ƙasashen a waje. A ranka daɗe, na muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da kai dangane da wato wannan gudunmawa da ka ba mu a wannan lokaci a wannan tasha ta Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma. A wani sallama za da masu kallo?
To alhamdulillah, kiran da zan yi a taƙaice ga al'umma shine dukkanin bayan kowane tsanani akwai sauƙi, kuma bayan haƙuri akwai nasara. Wannan hali da al'umma ake ciki na tsanani da ƙunci da yanayin matsi na rayuwa, a ci gaba da addu'a, a miƙa wa Allah al'amuransa, a tsarkake zukata, a tsarkake ayyuka, a koma ga Allah. Abubuwan da ake na kurakurai a tubar wa Allah Maɗaukakin sarki. Haƙiƙa ya kusata Ubangiji ya kawo mana mafita, sauƙi a cikin al'amuran rayuwa. Sannan Allah ya sanya wa shugabanninmu tausayinmu da jin kanmu da kuma ainihin kyakkyawar manufa akan taimakon rayuwarmu da ainihin al'amuranmu. Muna kuma roƙon Allah su ma shugabannin Allah ya dafa musu, ya riƙo da hannayensu, ya shiryar da su kan tafarki madaidaici don al'ummarsu su rabauta da jagoranci irin nasu.
Alhamdulillah, duka duka na muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi a madadin ni Haruna Akaraɗa wanda na shirya na gabatar, sai a tare mu a shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.